Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Suhaila Ibrahim. Na so in ba da nawa labari da shaida ne na abin da na gani lokacin da aka yi waƙen Zaria shekara 6 da suka wuce, tsakanin ranar 12 ga watan Disamba zuwa ranar 14 ga watan Disamba ɗin na 2015. To, daga dai farko, wato shi tun ranar Asabar ɗin da muka tashi, dama mun tashi da tunanin, wato saboda an yi waƙe, an kai ma wasu 'yan uwa haka a Gabari hari. So mun tashi da sanin cewa an kashe wasu 'yan uwa kuma an kawo su Husainiya, an ce a nan za a yi musu jana'iza. To dama an tashi da tunanin za mu je Husainiya kafin lokacin da za a yi taro, da yake ranar 12 ga wata ɗin ya faɗa farkon Rabiul Awwal, kuma ana yin taron ɗaga tuta na farkon watan Rabiul Awwal ɗin a nan Husainiya. To dama mun tashi da tunanin za a je za a yi jana'iza ɗin su wa'inda aka kawo ɗin. Kuma at the same time kuma ranan da yake su ƙanina Hamad da Malam Kasimu sun je, Malam Kasimu Umar sun je Lebanon taro. Sai na tashi dama ina ƙoƙarin a haɗa musu dai wani abu da za su ci saboda ranan za su dawo. Ranan za su iso, sai muka yi ƙoƙarin dai a dai tashi. To na tashi da wuri ranan dai haka muna dai wasu ayyukan gida. To muna nan muna kan wasu ayyuka haka, ina tare da wasu mutane a nan gida, wasu 'yan uwa da kuma ma wasu mutanen gida ɗin, sai aka kira waya daga Husainiya. Akwai ɗan uwan da ya kira ni a waya ya ce min, 'yan uwa, wai gashi nan an ga soja sun zo sun sauka gaban wurin tsallaken Husainiya ɗin. Sun sauke mutanensu, har ma aka turo da hotuna a lokacin. Dan har ina tambayan me ke faruwa, wani abu ya faru da sauransu, sai dai ce a'a, sun dai tsaya a wurin, har ma an tambaye su me suke yi a wurin da sauransu. To dai ya ce zai keeping, zai ci gaba da kira yana faɗa mana me ke faruwa da a nan shi Husainiya, in wani abu ya faru zai sanar da mu. To kaman tsakanin nan sai na ce wuraren ƙarfe 1 ne haka, wuraren azuhur ne ya kira. To da na yi leƙa sai na ce bari zan leƙa in yi magana da su Abba. To sai na ga kaman Abba ina ji yana sallah ne a lokacin. Sai na koma ina dai tsammanin in na samu ya kammala a leƙa a faɗa mai me aka yi, gashi na an ce an aje sojoji a gaban Husainiya. Sai wannan ɗan uwan sai ƙara kira. Ya ce ai gashi nan ma sojojin sun ƙaro da yawa haka, ga motocinsu sun zo. To a lokacin ne aka ce ai akwai ma an tsaida, kamar suna ƙoƙarin ko za su shiga Husainiya ɗin ne, tunda ni ba ina wurin ba ne, amma haka na fahimci bayanin, kamar suna ƙoƙarin za su je Husainiya ɗin ne. To kuma sai ya ce min ai amma gashi nan ana ma magana da su da sauransu. To tsakanin nan ɗin first kiran da aka yi, shi kiran da aka yi na farko, su Haidar kan da Humaid sai suka tafi, ƙanina Haidar da Humaid sai suka tafi Husainiya ɗin ashe da suka ji an ce akwai sojoji a Husainiya, wai su ma sun je su ga me ke faruwa a wurin. To so lokacin da ya kira ɗin ma wurin minti 15, ba zai wuce minti 15 ba bayan kiran farkon, sai yake cewa ai ma ga su nan su Haidar ɗin ma sun zo da sauransu. To ana nan muna kan magana akan cewa ga sojojin ma ana magana da su, kuma wai kamar da sun zo su shiga Husainiyan ne. Kawai sai na ji bindiga, sai na ji harbin bindiga a background ɗin waya ɗin. To daga wannan harbin bindigan sai ya kashe waya, saboda kila cikin hargitsin ana harbi ɗin. Sai muka yi ta ƙoƙarin dai kiran mutane daban-daban da suke wurin mu samu labari. To bayan nan sai aka ce ai ma an harbi, wannan harbin farkon nan da muka ji. Ai ma an harbi, kamar daga farko da an ce suna harbin sama ne kafin ya kashe waya, kamar yayi mentioning sun harbi sama ne. To amma bayan nan da aka ƙara, muka ƙara magana, ina ji a lokacin an ƙara maybe kusan minti 20 haka ko fiye da haka nan da kaɗan. So sai aka ce ai ma sun harbi wasu 'yan uwa, kuma sun harbi mutane haka da yawa, kuma ma har sun jajjanye masu rauni da kuma waɗanda suka kashe a wurin, kuma wasu an shiga da su cikin Husainiya. To a lokacin shi ma sai na yi ta ƙoƙarin dai in samu contact da su Haidar ɗin, in ji me suke ciki, suna ina, tunda an ce min ga su nan a wurin. To daga baya dai na samu labarin wai sun bar wurin.
Saboda da aka yi harbi din, ina ji ko yan uwan da suke ta kusa da Husainiya su ne suka samu suka shiga, wa'inda kila su kamar suna ta tsallaken wurin ne, sai suka bi ta nan suka wuce suka bar wurin. To muka ci gaba da bibiyan me ke faruwa haka a waya din, muna ƙoƙarin keeping in contact da su yan uwa da suke na Husainiya din. To da na around lokacin sai na samu na dai magana da Abba, sai ya ce eh, an faɗa mai ga abin da ke faruwa. Sai aka ce, afwan, ba da Abba na magana ba, da Umma na magana. Sai ta ce yanzu nan ta yi magana da Abba kan abin da ke faruwa, amma zai wuce Husainiya, zai wuce Husainiya, saboda haka nan mu shirya mu bi su Husainiya, amma ita za ta bi shi ne a baya, saboda haka nan mu shirya mu bi ta. Da ni da Sajida sai muka shirya muka bi ta. To muna nan ma Darul Rahma din, mun wuce straight Darul Rahma din daga nan. Ba zan iya tabbatar da minti nawa ko how long muka tsaya a nan shi Darul Rahma ba, amma daman da yake wannan rana Abba yakan je ziyaran kabarin su Yaya Ahmad, yana zuwa ziyaran kabarin su, sannan ya je ziyarci kabarin shahidai da kenan. Saboda haka nan sai da muka je nan ne, muna nan sai ga masu Haidar na an zo da su, don muna ta waya da su da kuma wasu waɗanda suka bar wurin tare da su. Sai gashi nan sun zo sun same mu a nan Hussein, a nan Darul Rahma, kuma daga nan ne ma muka koma gida. To duk lokacin har ma muna hanya ne, muna hanyar dawowa, ina tuna daga Darul Rahma ina waya da wata da na yi makaranta tare da ita kan wata ƙawata, sai ta turo min da wani news link, ta ce gashi nan an ce a na manta wani channel ne ko wani newspaper ne. Sai ta ce gashi nan an ce wai yan uwa wai sun nemi su kashe chief of army staff ne. So ni a wurin ta ma na fara jin wannan labarin. Har a lokacin kuma daman kafin ma ta kira ta faɗi haka nan ɗin, amma kira ni wasu haka sun kira ni, wasu yan uwa sun kira ni, sai aka ce suka ce suna son a haɗa su da Abba. To ma sai na haɗa su da Abba ɗin a mota. So a lokacin kuma bayan nan sai na ga message ɗin, shine muka yi ma fahimtar wai ma me aka ji ana cewa. Sai a dai tsakanin wannan, wato ƙasa da kusan ma awa 2, duk sun babbaza wannan labarin na cewa wai ana ƙoƙarin a kashe chief of army staff ne. Saboda haka nan cikin mutanen da suka yi ta kiran Abba da ni ma ɗin an ta contacting ɗin, to yawanci akwai 'yan jarida, akwai kuma wasu mutane haka suna son su ji me ke faruwa, tunda mutum yana ganin labarai haka ba bai making sense ba. To da muka dawo gida ɗin, har aka dai ci gaba da bibiyar labarin Husainiya, don har bayan mun dawo gida lalle ba mu ɗauka wai sun kawo hari ne suna son su zo su kashe kowa, ko kuma suna son su rusa Husainiyan, ko suna son su zo nan gida na su sarari ba. Of course a lokacin mun ma yi magana zai iya yiwuwa fa nan za su zo. To amma har an ci gaba da maganan cewa duk da haka nan za a yi taro, dan ba wanda ya ɗauka za su ci gaba da zama a nan Husainiya ɗin. Dan har ma an ci gaba da maganan za a shirya za a je taro ɗin. To muna nan dai ana magana haka nan ɗin, sai aka ce ai lallai sun zagaye ko ina. Sun zagaye ko ina, kuma cikin yan uwan da ake ta magana da su a nan Husainiya ɗin, dan ma ana ta contacting saboda aji in zai yi aka yi ambulance a ɗauki wa'inda aka ji ma rauni. To kuma dai ya zama bai yi ba an yi hakan, saboda sun toshe ko ina kuma sun hana a yi hakan. Sun hana a je a ɗauki masu rauni ɗin. To haka nan dai ranan ya kasance har dai aka kai lokacin da time ɗin taron ya zo, kuma dai duk da haka nan ba su tashin ba, ba su bar wurin ba, kuma ba su bari ma an je an ɗauki marasa lafiya ba wa'inda suka ji ma rauni nake nufi. Kuma dai ba abin da ya canza a yanayin Husainiyan. Saboda haka nan duk mu hankalin mu ya koma kan Husainiyan, duk da muna tunanin cewa zai yi su zo nan gida. Amma lallai hankalin mu ya koma nan ne, ba wanda ma ya yi tunanin, ban ji mu dai mun yi tunanin, ko da yake mun yi tunanin kila za su kawo hari gida daga nan ɗin, ba mu tunanin za su kai ba irin harin da suka kai muka ɗauka kila za su kai ba. To a lokacin da muke nan ɗin ana dai ta jiran a ji me zai faru. To na tuna yan uwa da yawa sun ta zuwa gida. Ina tsammanin da yawan yan uwa da suka zo gida wasu sun taso ne bayan sun ji labarin harin da aka kai Husainiya, wasu kuma suna man kila suna hanyar Zaria ɗin akan zuwa taro tun farko. So yan uwa da yawa sun ta zuwa gida, akwai wasu sisters haka da suka shigo cikin gida da sauransu. So kuma ma har na tuna, to saboda dai tashin hankalin da ake ciki musamman akan dai waɗanda suke can Husainiya da sai ya zama duk ma manta ma da batun ya za a yi wani kusan dai ba wani duk abin da muka tashi ana batun shirin zuwa taro, taro ya zama ba zai yi aje ba. Shi ma da yake na ce da na tashi na tunanin in haɗa ma wa'innan abinci su zo tunda sun dawo daga hanya. Mun ma manta, sai gashi nan da rana kuwa sun iso ɗin, jirgin su ya sauka, ana ta batun ta ina za a bi da su saboda hanyar kamar za su biyo ta hanyar da Husainiya yake, amma daga baya an samu wani hanya sai suka zo gida. Sun iso ina ji da yamma ne, can da yamma ko kuma wuraren maghrib haka. To kuma har lokacin duk dai hankali na dai mostly muna hankalin muna kan Husainiya ɗin ne.
To an kai kusan dare, da yake akwai yan uwa da yawa a waje, akwai wani brother, wannan Shahid Muaz, har yan magana ya ce akwai yan uwa da yawa a waje, gashi ana sanyi, suna son in zai yiwu ko za a dafa shayi da kuma wasu abubuwa, ko za su je su siyo wasu abubuwa, saboda akwai mutane da yawa, gashi ana sanyi. Ga kuma nan mutane ba sun zo da shirin su tsaya a wurin ba ne, amma gashi nan akwai mutane da yawa. Sai har ma na yi waya da shi akan ya zo ya karɓi abin da za su je su sayayya din da shi. To muna kan wannan maganan tsakanin nan din, ina har na fita in bayar din, sai ya zama ban san me ya ɗauki hankalin shi ba, ya je ya wani abu, sai na koma cikin gida. Na koma cikin gida, ina ji ba minti kaɗan ba, look, by then wurin 10 haka, 10 da wani abu. A'a, afwan, na manta. Na bashi sako din. So bayan na rabu da shi akan saƙon ne sai na dawo cikin gida. So na dawo har ina ta cewa na gaji saboda duk yau mai hankalin mu na nan yana nan, ana ta waya, ana ta abubuwa. So na zauna a nan ɗaki tare da wasu sisters da suka shigo cikin gida. Kawai muna nan sai muka ji harbin bindiga. Bari in kiyaye lokacin ba ma, ina tsammanin 10 haka ya gita, bayan 10 da dare ne. Sai muka ji harbin bindiga. To lokacin ne muka fita waje mu ji me ke faruwa da sauransu, aka ce ai soja ne suka zo, suna bakin unguwa, suna bakin Benedict. To daga nan kuma tun daga wannan ƙarfe 10 ɗin da suka yi ta harbi daga farko har aka ce an ji ma wasu rauni, an samu shahidai. Ina ji an ce an samu shahidi daga farko ne ko bayan wani lokaci ne, ban tuna ba. Amma dai daga farko dai an ji ma wasu rauni haka. Aka ce an wuce da sunan gidan Harisawa kusa da gida. To tun daga wannan lokacin ina tsammanin da yake ni account ina na abin da ya faru ɗin, tunda ina tare da kusan sauran mutanen gidan namu, kuma na san duk sun ba da labaran, to ba zan so in cika mai da hankali akan komi da kenan ba wanda na san kowa ya faɗi wannan shi ma. To amma tun daga kaman ƙarfe 10 da suka yi ta harbi ɗin, ina ji sun wuce an gitta haka tsaki, an maybe an wuce an kai kusan ɗayan dare, maybe ana ta ayi harbi ya tsaya, sai ayi harbi ya tsaya haka nan. To cikin dare ɗin lokacin ne aka ce mana ai an yi tunanin a kashe wuta da ke kan hanya, saboda da shi suke ganin ina suke harbi, suke ganin wa suke harbi. To shi yasa ma da kuma aka kashe wuta ɗin sai harbin yayi sauƙi, saboda ban san ko ba sa saboda ba sa hangen inda suke harbi ba ne yasa ko menene, sai dai sai ya zama yayi sauƙi haka harbin, an ɗan dakata. To kuma dai saboda dai musamman na tuna lokacin ana sanyi dan na ma tuna na duba temperature ɗin muka ga kaman, ba zan tuna ba, amma dai yana around maybe 10 degrees haka ko wani abu. Ana sanyi sosai rana. To sai muka yi ta dafa shayi ana fita da shi saboda akwai mutane da yawa a waje. So muna nan dai ana wannan tsakanin nan kuma ana ta waya, akwai 'yan jarida ma da muka yi waya da su. Akwai mutane da suka yi ta kira suna son su ji me ke faruwa, wasu 'yan uwa da suke wasu garuruwa da suka yi ta kira su ji me ke faruwa tsakanin wannan daren. To kusan dai daren ya tafi a haka nan ne. Na ana tunanin me ke wasu suna son su tuntuɓi me ke faruwa, wasu suna cewa suna ma hanyar Zaria ne. Mu kuma muna dai ta keeping in contact with mutane. To da yake harbin lalle ya yi sauƙi yanda na ce cikin dare ɗin. To har ma na samu na ɗan huta kaɗan haka, saboda tun da na tashi da sassafe ranar before that ban ƙara kwanciya ban kuma huta ba, daman ba wani bacci kuma ma ne ba, sai na ɗan huta kaɗan, ina ji na yi bacci kamar na awa ɗaya haka, ina yi ina ma farkawa. To sai around time asuba yayi sai na tashi. To da na tashi muka yi sallah, kusan ana yin sallah ɗin, kafin a yi sallah ɗin na tashi, amma dai bayan an yi sallah ɗin, kusan ana yin sallah asuba da gari yana fara wayewa haka, sai harbi ya ci gaba. Sai suka ci gaba da harbi. To da aka ci gaba da wannan harbin dai haka nan dai muna dai ta kaiwa da komowa dai tsakanin dai bai wuce daidai gaban gida zuwa dai nan cikin gida ɗin. So kuma dai akwai yan uwa da yawa, amma a hankali a hankali muna ta samun labarin an kashe wannan, an harbi wannan, an yi mene, ana ta kawo casualties haka nan nan gidan Harisawa yawanci. To haka nan dai har zuwa lokacin da ya zama kusan sun kashe ko sun raunata kusan duk mutanen da suka ci karo da a hanya ɗin suka zo gida. To lokacin kuma ina ji ƙarfe maybe ina tsammanin wuraren ƙarfe 9 na safe haka ko 8 da wani abu lokacin da suka zo kusan bakin ƙofan gida. To a lokacin ne ma har aka ce min in ce, dan a lokacin ne sai zama harbi yana taɓa bangon ɗaki, yana taɓa bangon ɗakin umma. Ni ina waje, sai aka ce min in ce yanzu harbi yana shiga, gashi nan visibly yana shiga ta bangon inda ɗakin ta yake. Saboda haka nan ta bar ɗakin in tana ciki ta koma ta wani wuri, sai ta koma ɗakin Abba.
To kuma bayan nan ba da daɗewa ba namu da na zo ma zan yi magana ɗin, sai na ina yi in je in koma. To bayan nan ba da daɗewa ba sai ga masu Hamad su ma sun shigo su ce the same thing, sun so su ce ma Abba ko zai fito ne, saboda akwai wasu Harisawa da suka ba da shawaran wai Abba ya fito a fita da shi daga gidan. Abba ya ce shi ba inda za shi, saboda mutanen nan manufansu abin da suka zo yi kisa ne, kuma koma ina ma Abba ya je ba ma amfani. Kuma also har yake cewa ba zai iya zama zai tashi ya gudu, gashi nan yan uwa ana nan ana harbin su ba, don tun cikin daren ma akwai yan uwa da suka yi ta kawo proposition din wai Abba ya fito daga gida ya tafi, da ma asuba din shi ma haka nan. Dan na tuna akwai wasu da suka yi min magana a nan dai ƙofar gida din, suka ce in dai zai yi dan Allah ya ƙoƙarin ai convincing Abba ya bar gida din. A ce ma Abba ya bar gida din saboda kada ya zama za a zo a kashe Abba din. To har Abba ya ce to ai ba zai iya bar gida ba, saboda yanzu su sun zo ne, sun zo su yi kisa ne, kuma ko da ma ya bar gida kenan kamar za a kashe yan uwa da suke gida. So saboda haka nan sai ya dai yarda da wannan maganan a bar gida din. To lokacin su ma su Hamad sun leƙo, saboda su ma an musu magana a zo a yi magana da Abba. Dan na tuna har cikin shi wanda ya ma yi wannan magana shi ya yi shahada ma. Wani dan uwa haka da ya ce ko dai Abba zai zo ne sai Abba ya shiga mota. Akwai garejin mota Abba da ina ji da wanda suke zuwa gida za su tuna, wanda akwai ƙofa haka inda suke zama suna shan shayi ɗin nan. To sai ya ce wai sai su shiga da mota, sai Abba ya zauna a ciki. Sai Abba ya ce to me amfanin ya zauna a cikin nan? Duk ɗaya ne, gidan suke, sun zo ne su kashe kowa da ke wurin, ba wani amfani. Saboda haka nan sai ya ce a ba zai yi hakan ba. To shikenan dai tsakanin wannan dai ana ta up and down ɗin, ana ƙoƙarin a ce Abba wai ya fito daga gida ɗin. Sai ga su Hamad su ma sun shigo dai suna magana ɗin akan an ce musu wannan, sai Abba ya ce ku zauna kawai, ba inda za mu je. To sai suka zauna can, sai ga kuma ɗaiɗai haka nan duk suna waje, duka ba wanda ba duka mu wai muna wuri ɗaya ba ne duka ranan. Amma dai sai ya zama daidai lokacin ne kuma coincidentally duka sai ga su nan sun zo wurin. Sai ga su ya Zainab ma sun zo. Ya Zainab ta fara shigowa, ina tsammani ta zo ita ma ta ce an ce wai ko Abba zai fito, Abba ya ce a'a ba zai je ko ina ba. Har ya ce to ita ma ta zauna nan. Sai ga Sajida nan, dama ashe tana biye da ita, sai ita ma aka ce to ta, sai Abba ya ce kawai ta zauna a nan. Ya ce kawai mu zauna a nan saboda lallai ba wani bambanci. Ko me muka yi mutanen nan daman sun zo su kisa ne, saboda haka nan kawai mu zauna a nan. Sai har ma Abba yana dama Abba yana ta tunda dai bayan da ya sallah sai yana ta ɗan addu'a, kuma ma ana je ta kiran shi ma haka a waya wasu lokutan. To at some point ma sai ya daina amsa wayoyin da ake ta kiran shi akai. Sai ya ce mu zauna a nan. To da muka zauna a nan har Abba ya karanta wasu addu'o'i har muka yi sallama da junanmu, saboda duk mun ɗauka za a kashe mu ne. Ko kuma aƙalla ƙila za a kashe mafi yawancin ba wasu sun rayu ba mu ba za mu san ko wane ne zai rayu ko wani abu ba. Har muka yi sallama da junanmu muka zauna a nan ɗin, har ma akwai time ɗin da muka yi sujjada saboda Abba ya ce to saboda suna ta cewa za su rusa gidan. Za su rusa gidan akan suna cewa za su harba RPG ne, so which means za su rusa gidan akan mu. To muna nan ɗin sai har muka daɗe ba wani abu, ba su shigo ba, su ba su shigo daidai inda muke ba, kuma muna jin, in fact mun ji motsin su kusan a nan ɗakin Abba ɗin da muke. Akwai window da ke kallon titin gaban ɗaki ɗin, at least ni daga inda nake zaune gaban inda nake kallo da kuma ɗayan ɓangaren wurin. Sannan akwai corridors da ke leading to wurin, sannan parlour ma da ke nan ɗin, zuwa daga baya ma da muka je mun fahimci cewa sun ma fasa bangon wurin. To ba mu sanya haka ba dai su shigo nan inda muke ɗin ba, nan cikin ɗakin da muke. To dan amma muna ta jin tafiya a roof, amma ya daga bayan mun fahimci cewa wannan shi tafiyan da muka rinƙa ji a roof ɗin ba su sojojin ba ne da suka kawo hari ɗin, kamar wasu 'yan uwa ne da suke cikin gida ɗin. To tsakanin lokacin kuma da muke nan ɗin muna tare da su Abba, su akwai 'yan uwa haka da suke waje, wasu suna zaure, wasu suna akwai wani ɗakin kwamfuta haka inda ake ganin feed ɗin kamaran CCTV, da kuma nan zaure inda Abba yakan gana da mutane. To akwai 'yan uwa a cikin wuraren. Kuma da yake da harbi ɗin ya matso kusa, su akwai wata sista haka da suna aiki a nan gida a Mashima'u da gogon ƙaura yayar Abba. Su da suna ciki sai suka fita suka je, to da suna waje sai aka ce su shiga nan ɗin. To da yake ba wai kamar an ma tsara abin nan ba ne kun san, saboda kawai dai suna wajen sai ya zama su dai suna nan ɗin tare da wasu 'yan uwa, wasu 'yan uwan kuma sai ya zama suna cikin can wurin, mu kuma muna cikin gida. To daga farko da muna da contact da wa'inda suke Nan zaure ɗin. Har suka ce mana, har muka ji ƙara kamar bam ya tashi haka, suka ce grenade aka saka cikin computer room ɗin. So daga baya kuma ban san ko grenade aka saka wannan ba, ma yayi kama da sound ɗin haka nan. Amma dai kaman haka suka faɗa mana. To kuma daga baya sai kaman ba su fahimci akwai mutane ba, amma daga baya sai ya zama sun yi harbi into shi zaure ɗin. Don lallai da muna da musamman su Hamad, su suna contact da su ta rediyo, sai ya zama ta walkie talkie nake nufi. Sai ya zama bayan nan kuma mun ji shiru. To akwai kafin su gama harbi mutane na ko wanda ya ce ana harbi, suna harbin ɗaki ɗin. To kuma sai muka ji shiru, so sai muka fahimci cewa kila sun harbi mutanen da ke cikin ɗaki ɗin ne. Da bayan an yi wannan harbi ɗin kuma wurin ya yi quieting down, to cikin gida shi ma mun ji ƙarin harbe-harbe, amma wasu harbi ɗin daga nesa muke ji. To amma daga baya of course mun fahimci cewa akwai yan uwa da suke wasu wurare, ba dole nan gida ba, da a lokacin ƙila harbin da muke ji kenan wanda daga nesa. Har ma na tuna mun ji muna jin kabbara wani ɗan uwa, ban tuna ban ina kyau ina tsammani saboda bayan mun fito su biyun muka gani, da yaron Malam Abdullahi Abbas da Awal Darazo, Shaida Awal Darazo, na ji mun gansu su biyu a wurin, kuma daga nan ne muka rinka jin sound ɗin kabbara ɗin lokacin da muke ta ciki. So har ma muka ji da aka yi harbi aka yi harbi, sai muka ji shiru bayan nan. To muna nan dai cikin ɗaki ɗin har Abba ya ce to shikenan mai sujada. Ina ji at that point ne ma bayan an yi harbe harbe ya ce saboda suna cewa za su rusa gidan akan wanda suke cikin gidan, sosai Abba ya ce mu sujada mu ya sai yana karanta addu'o'i dai cikin mu, sai muka yi sujada, muka bi shi a sujada. Can dai muka ji shiru, sai ga ƙauri nan yana shigowa, ashe sun sa ma gidan wuta. Ashe sun sa ma shi gidan wuta. To lokacin ne muka yi tunanin bari za mu tashi mu fita. Afwan, na manta da wani information tsakanin lokacin da muke cikin ɗaki, saboda da yake na ce ana ta kiran mu a waya lokacin da muke nan tun ma da daddare zuwa da safe. To shi ma Abba wayan shi ana ta kira. To akwai point da aka kira wayan Abba daman da daddare, ana gobe wannan, yanzu an kai 13 ga wata kenan. To shi ranar 12 ga wata ɗin an kira su Abba, an ce wai daga office ɗin Chief of Army Staff ne ake kira. Suka ce da suka yi kiran sai suka ce za su kira nan da minti kaɗan, sai ba su ƙara kira ba. Shiru, ba su ƙara kira ba cikin dare ɗin. To da safe sai suka ƙara kira. To har ma sai muke cewa, sai a wurin sai muka fahimci cewa ƙila suna ta kiran nan ban Abba ne su confirm in za su ji ko muryan shi, su san yana nan ko baya nan. So saboda haka da suka kira lokacin da safe wuraren ƙarfe 9 ne nake tsammani wannan, 9 ko 9 da ɗan kaɗan haka. Sai Umma sai ta ansa waya ɗin a maimakon shi Abba ya ansa waya. Sai da ya ansa, sai da ta ansa, sorry, sai ta ce musu, sai suka tambayi yana ina, sai ta ce ai sun kashe shi. Ta ce kuma a background ɗin na, ta ce a background ɗin tana jin suna cewa an yi confirming an kashe shi, har ta ce ta ji kaman ma ana fara'a, kaman ana cewa an kashe shi, tone ɗin wanda ke magana ɗin. To sai ba da daɗewa ba kuma sai akwai wani ɗan jarida haka a BBC da yake ta kira, shi ma yana son ya samu ya magana da Abba ɗin. To da ya kira ni sai na ɗauki wannan waya ɗin, saboda tunda an je an yi, tunda ita Umma ta yi magana da su wa'incan, duk da ba wai mutum ɗaya ba ne, amma shi ɗan jarida ɗin ya kira ya ce yana son ya hira ne, kuma live ne a TV, a radio, sorry. Saboda haka sai na ɗauki waya, sai na ce musu ai ban ga Abba ba, ban ce musu an kashe shi ba, ban ce musu ba a kashe shi ba, sai na ce lallai ban ga Abba ba kuma ina tsammanin sun kashe shi. To amma muna tare da shi a lokacin, saboda a tunani na lokacin in wannan lokacin ba a wai mun ji shiru ba ne kuma ana nan ana harbin yan wato mu a tunanin mu kila a lokacin wala Allah in an ɗauka an kashe Abba ɗin, tunda daman target ɗin su kenan, kila su janye, kuma kila maybe ko yan uwa da kenan da mu ma da muke gidan da sauran duk dai wanda kenan da ba su riga sun kashe ba, kila za su tsaya maybe saboda suna zaton sun yi kisan. To saboda haka nan sai na yi hira da BBC a lokacin da ce musu ai ma an kashe, ban ga Abba ba, kuma sannan ina tsammanin sun kashe shi. To kuma shi ma ɗin har wala yau muna nan a nan ɗaki ɗin. Akwai wanda aka ce za su kira wai akwai muna keep in contact da su yayi Muhammad, suka ce an ce wai wasu za su kira daga office ɗin shugaban ƙasa.
Wai su ji, ban san me suke son su ji ba, ba wai an yi bayani ba ne, amma sun ce za su kira a ba su namban wani da ke gidan. Sai aka ba da namba na na waya. To da suka kira namba na ɗin, suka tambaye ni ina Abba, na maimaita musu same abin da na faɗa ma mutanen BBC. Suka ce wai ai an ce sojoji su janye, saboda haka nan in fito daga cikin gidan. Sai har nake ce ma wanda nake waya da shi, gashi nan a background ina ji ai. Yana ji shi ma. Har na tsaye da wayan a background na ce gashi nan ai a background ga harbi na. Ya ce ai lallai soja sun janye, in fito ƙofar gida. Sai na ce ba zai in fito ƙofar gida ba saboda soja ba su janye ba. Sai ya ce ina daidai ina ne? Sai na ce musu bana cikin gida yanzu, ina gidan makwabta ne. Na ɓuya a gidan makwabta. To a hakan dai da muka yi waya da su suka har suka kashe, har daga baya ya ce to za su ƙara kira. Ya ma ƙara kira ɗin shi wanda ya kira ɗin. Suka ƙara kira, suka ƙara cewa an janye sojoji, even though mu a kunnuwan mu muna jin sojojin. Muna jin harbin, muna nan muna jin kabarorin yan uwa, kuma muna nan muna jin ana harbi. To duk wannan duk kafin a sa wuta ne. Suka insistin cewa ai lallai fitowa za a yi. To sun ma kuma sun ta ƙara tambaya na ina Abba yake, ina Abba yake. To amma dai sai na yi maintaining cewa ban san ina Abba yake ba, kuma ina tsammanin an kashe shi. So saboda haka nan sai daga baya can suka ce za su ƙara kira su tambayi, za su turo wani. Bayan na biyun kiran da suka yi suka ce su turo wani. To lokacin bayan an sa gida a wuta ɗin, bayan sun sa wuta ɗin ya zama hayaƙin yana shigowa inda muke, sai muka fito waje, muka fito daga farko nan akwai falon Umma da yake da connection da muka fito daga ɗakin Abba akwai corridor, sai muka fita falon Umma ɗin. To da muka zo za mu fita ta cikin tsakar gida, shi a falon Umman da ma muka tsaya mun sha mamaki lallai ba su shiga wurin ba, dan daga gani ba su shiga ba, ba wai sun shiga sun fita ba ne. Ba su kwata-kwata ba su taka wurin ba, dan komi na nan yanda yake. Sai dai da muka leƙa wurin ɗakin ta, kusan gaba ɗayan roof ɗin da ke bayan bangon ɗakin duk ya faɗi, kuma ɗakin ma duk gashi nan ya faffashe bangon. Har ma Abba ya shiga ya alwala a nan bayan Umma ɗin. Kuma dai abin ban mamaki akwai sojoji daidai bayan window ɗin, ba wai sun gani shi ba ne. Ƙila kuma ba sa bi ta, ba su bi ta wurin ba a lokacin, saboda da su Sajida suka je su yi alwala a lokacin sai ya zama ga sojojin sosai kusan daidai wurin, sai suka taho su ba su ma samu sun yi alwala wurin ba. To lokacin da muka je falon Umma ne da muka buɗe ƙofa muka fita, shi ma ƙofan bai yi kama da sun taɓa shi ba. Sai muka tarar akwai wasu ƴan uwa, wasu an ji musu rauni, wasu kuma ba a ji musu rauni ba, suna nan ta cikin tsakar gida ɗin. Ashe su ne muka ji a saman roof sun haura sun shiga cikin tsakar gida ɗin. Da yake gidan na da tsakar gida daban-daban. Sai suka shiga wannan shi tsakar gida ɗin, sai muka ci karo da su a nan ɗin. To a lokacin ne ma har muka ga Shahid Awal Darazo da ina tsammanin Ahmad ne, amma na manta saboda yana kwance a lokacin, kuma ina tsammanin akwai jini da sauransu, so ban tabbatar wane ne, amma na gane fuskan, sai dai sai ina tsammanin ban gama tabbatar da wane ne na gani a wurin ba. To lokacin da muka ga yan uwa ɗin sai aka ce, sai Abba ya ce to ko za su shigo nan falo, saboda lokacin lallai hayaƙin bai shigo wurin ba, kuma bai kama wuta bai riga ya kama wurin ba. So sai muka tsaya a nan cikin falo ɗin muna da jira har ma Abba ya sallah, har bayan Abba ya yi sallah, mu dai ba mu samu ba, dukan muka samu muka yi sallah ba, wanda suke alwala sun samu, suke da alwala sun samu sun yi sallah. Ba dukan muka samu muka yi sallah, muka fita daga wurin bayan hayaƙin ya zo ya tunnuƙe shi falo ɗin. So da muka kuma fito ba kowa a wannan daidai tsakar gida. So sai muka shiga ɗakin mama saboda shine kaɗai another open wuri, open da ke leading waje, har ma muna jin motsin soja a wurin. Kuma duk dai ma wuta ne ke zuwa ta wurin shi ma. To duk dai sai ba mu bi ta wurin ba, sai muka shiga ɗakin mama muka zauna. To muna nan lokacin muna ɗakin mama ɗin. Kamar yadda na ce mun daɗe a wurin gaskiya, na mance awa nawa muka yi ko minti nawa muka yi, amma ina tsammanin mun yi awanni a wurin. To a lokacin ina ji kusan ƙarfe 3 yayi na rana bayan azuhur. Sai suka ƙara kira. To shine another call da aka ƙara kira kenan shi lokacin, sai aka ce saboda wannan wanda suka kira daga farko ɗin suka ce wai daga ofisin shugaban ƙasa sun ce za su turo wani. Sai suka turo wannan ko sai ya kira. A lokacin muna ɗakin mama ɗin, shi ɗakin maman akwai in mutum ya shiga ciki akwai kaman corridor haka, sai akwai kaman falo da ɗaki. To ɗakin ba duka bangon shi ne ma kenan ba, kuma daga ɗakin muna jin muryan soja saboda bangon ma ya fashe.
Amma ba su shigo wurin ba, ko sun shiga kafin mu shiga ne shi yasa ba su ƙara dubawa ba. Ni dai ban sani ba, amma dai muna jin su a wurin. Amma shi wanda ya kira ɗin wai ya zo yana gaban gida. Ya claiming cewa ba soja a unguwan kwata-kwata. Wanda ko duk waɗanda suke nan sun san cewa sojan sun kewaye gaba ɗayan unguwan har ma fiye da har ma an wuce ranan, har ma an yi kwanaki bayan nan. To amma sai claiming cewa ai suna waje, saboda haka nan mu fito. Sai har yana tambayan da ni da su waye a cikin gidan, sai na ce da ni da ƙanina ne kawai da wasu 'yan uwa. Sai ya ce muna ina ne, wani gida muke? Sai na ce ba ma cikin gidan mu nan, muna gidan makwabta. Again sai dai na maintaining the same magana, na ce musu ba na cikin gida, ina gidan makwabta ne. Na ɓuya a wani gidan makwabta ne, muna tare da wasu amma a gidan makwabta ne. Saboda haka nan da dai insisting sai muka kashe waya kawai. Saboda mun yi tunanin daman ba da gaske ba ne, obviously suna yi ne daman kawai saboda kila wa ya sani ko sun ɗauka ina ta kila suna tsammanin zai zama muna tare da su abba, suna tunanin mu fito ɗin ne ko in ce ga inda muke sai su zo wurin. To sai kawai ma na kashe waya ɗin, sai ma ba mu ci gaba da magana da su ba. To kuma lokacin muna dai nan ɗakin mama ɗin har kusan bayan la'asar sai ya zama wuta ya zo wurin shi ma, tunda ceilings ɗin gidan duk yawanci a haɗe suke. To a hankali a hankali dai da can ya ji kai parlour ɗin, to amma kafin ya travel zuwa wurin mama an dai daɗe. To dai daga baya sai muka fita daga wurin. To da muka fita daga wurin ne sai muka ga ɗakin da ake wanki, ɗakin wanki ɗin intact, bai ƙone ba. To musamman saboda shi ceiling ɗin shi baya haɗe da komai, kuma ma ɗakin ne ba roof ne da katako da kwano ba misali. To saboda haka nan sai muka shiga nan ɗin. Kuma lokacin da muka fito ba kowa a filin, ba kowa a wurin, har ma akwai har na tuna su Haidar suna, Haidar na dubawa, yana da wata wannan, yana da aku. Sai yana dubawa saboda ya ɗauka tana cikin kejin shi, ba musamman ya kai ta fita daga kejin ba, amma sai ga kunna a waje. Ya ce saboda za ta ƙone a cikin kejin nata, sai yana dubawa haka. To kuma lokacin da muka fito na mun wato akwai mutane da yawa wanda sun yi shahada a wurin. An kashe su, akwai jikin mutane haka nan dai all over wurin. To amma ba soja, ba kowa a wurin. So da muka fito sai muka shiga, ina ji wuri biyu ne ba su ƙone ba a gidan da muka fito ɗin lokacin dai da muka kalla. Da shi nan ɗakin wanki ɗin da kuma wani store haka, amma shi store ɗin dama a kulle yake da makulli da kwaɗo, saboda haka ba ma mu je can ba. Sai muka shiga nan ɗakin wanki ɗin muka zauna. To kuma while muna nan ɗin sai tanki saboda zafin wuta sai ya fashe. Sai to da ya fashe to ya ma ƙara sanyaya ɗakin saboda tankin dama a saman ɗakin nan ake ajiye shi, sai ya zama ya zube, ya narke ne sai ya zuba. To shi ya ma ƙara cooling down zafin wuta ɗin. To muna nan dai har a shi wannan ɗakin har washe gari da safe. Tsakanin daren muka muna mun ɗan jijji motsin su, kuma sai ya zama harbi yayi quieting down tun bayan da suka sa wuta, sai ya zama harbi yayi quieting down. Kuma ban dai sani ba ko suna tsammanin ba kowa ƙari ne a cikin gidan, ba sa bi ta ciki, ba su shigo ciki, ba su ƙara bi ta wurin ba ma. Amma mun ɗan jijji motsi. Of course yanzu ba za mu iya tabbatar da motsin wa da wa muke ji ba. Don akwai time inda ma muka ji mun dai ɗan ji motsi from time to time haka, ana ɗan jin motsi haka ko a ji murya ko wani abu haka. To zuwa dai da safe ɗin lokacin wutan kusan dai ya gama ci, komi ya wannan, gidan ya yi shiru sosai. Banda hayaniyan da muke ji daga waje dai na da safen bayan gari ya waye, muna ɗan jin hayaniyan mutane haka a unguwa a waje. Amma banda wannan ba a jin wani hayaniya, ba dai na harbi ko na soja ba. To da muka fito da safe ɗin sai muka fito daga wannan ɗakin shi lokacin da safe ɗin. To da muka fito har da muka fito shi daga ɗaki ɗin sai su Abba suka ce za su duba su gani gidan me, like, menene ke environment ɗin basically, su waye kenan, in akwai mutane, tunda mu dai daga farko ba mun ga kowa ba ne, in akwai mutane a wurin, in kuma su ma duba su ga extent ɗin ƙonewan gidan. Kuma dai duka dai duk wannan lokacin da yake ba ma mun ci abinci ba ne, ba ruwa ba komi, saboda da aka fara gobara ɗin shi sai ya zama ruwan famfo ya daina zubowa saboda su tanki da sauransu da suka faffashe, sai ya zama ba ruwa shi ma. To sai suka je suna dai dudduba gidan, har suka je da suka shiga ciki suka fito suka ce ai kusan komai ma babu a gidan, komai ya ƙone. To Shi a nan ɗin da daddare na ban faɗi ba ma dai, shi da daddare ɗin akwai few misali dai, kamar misali irin siya Muhammad da sauransu, akwai wanda aka faɗa ma muna nan a cikin gidan. Su suna sane da muna cikin gidan, to amma ba wai mun ma ta kashe waya ɗin, kuma waya na kaɗai aka ajiye, shi wayan Abba ma mun bar shi ne daga baya a ciki. Akwai wanda aka fito da shi sai ya kashe, kuma akwai wanda nake riƙe da, to amma ni wayan nawa ƙarami ne haka. To amma dai few ɗan daidai gwargwado dai a dai ce muna nan dai, ga dai abin da ke faruwa, so mun ɗan yi updating akan wannan yanayi ɗin.